Mun san su. So da ga tsingaro guda uku. Ka zaɓi guda ɗaya daga cikin waɗannan tsingaro.
Wanne ne?
Ga suna a gabana, ka zaɓi guda ɗaya daga cikinsu.
Gashi.
Kuɗi na duniya ka gama su.
Ai magana ma ake so. Ta ake so.
Ai kuɗi ka gama su.
Sha Allah.
Yawwa, duniya gaba ki ɗaya sai ta san da kai.
Shikenan.
Kuma bankin duniya ma sai ya karɓi rance a wajenka.
Haka ne fa, haka ake so.
Amma akwai matsaloli.
To.
Matsalar mu ita ce in kai da aka haifu a gidanka.
Na'am.
To talaucin duniya da wanda ka san shi da wanda baka san shi ba sai an jibga maka aka.
To ba nan canza.
Ah, ka sake ɗauka mutuwa za ka yi. Ta ki ana za ka mutu.
To dole sai dai haka.
A wannan zaka ta zauna.
To ai wa zai ki kuɗi. Ba komai. Shi kenan an gama.
Haihuwa in kai da mata ta haihu a gidanka. To talaucin duniya ko ya hauka.
An gama, na gode. Na gode. To ka ji dalili.
Kaga wannan shashayen dalili. Allah shi ne yake azurta wanda ya ga dama ko talauta wanda ya ga dama. Arziki a wajen Ubangiji yake. Ma'aikin Allah ya ce man ata arrafan fasaddiqahu bima ukbira faqad kafara bima anzalallahu ala Muhammad.
Allahu akbar.
Duk wanda ya je gun boka ya yadda da abin da bokan ya ba shi labari, ya karyata abin da aka sauko da ma'aikin Allah, shine alqur'ani. Wannan wani magana ce ma? Wannan ai sakarci ne.
Na gode.
Wallahi ka ji tsoron Allah.
Allah shi ne abin tsoro, amma ba irin ku ba tsirari.
Wallahi ka ji tsoron Allah.
A'a, kake da mun zaman ki ba wani abu.
Tashi ne ki zauna.
A'a, na ce ki zauna ai ba komai, ni da ke da ɗaya ne.
To, ya ta dama ba wani abu ba ne. Dan Allah, dan Allah. Ina so ki riƙe ni amana. Tunda na san ke na samu a gidan nan kina gaba da ni. Dole duk wasu abubuwan da zan yi sai mun shawara da ke.
Zainab, kar ki damu, insha Allah zan riƙe ki amana tsakani da Allah. Kuma dan kin tarar da ni ba za ki ce wa gidana ne ni kaɗai ba, har ki kima ki zama mai gida. Kin gane ko?
To na gode.
Allah Ubangiji ya haɗa kawunan mu shi kuma Allah ya bashi ikon riƙe mu.
To na gode. Yauwa ya ta. Ina ko wata tambaya da nake